Mu dai aikin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku ta zama kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Matukar dai arewa da karuwai, ɗan daudu da hi da magajiya da maroƙa masu ruwan kuɗi, eh? To wannan yana daga cikin bala'in da wallahi in dai ba mu yi hankali ba, to sai ya cinye mu gaba ɗaya. Gashi nan ƙasar tana nema ta rikice, ƙarfi da yaji so ake a rikita ƙasar da gangan. Fitintunu sun yi yawa, bala'o'i sun yi yawa, kashe-kashe ya yi yawa, 'yan ta'adda suna ƙaruwa, suna ɓulɓulowa ta ko wa hum min kulli hadabin yansiluna, ta ko ta ina gangarowa suke yi. To haka za mu zauna har sai an zo an buge ka, an make ka, ba wani abu da za ka iya yi. Allah ka shirye mu. Sannan wallahi daga ƙarshe mu riƙe Allah, mu riƙe addu'a, mu riƙe Allah, mu riƙe addu'a, mu riƙe Allah, mu riƙe addu'a. Wannan shine mafitar mu guda biyu. Mutuwa dai ko ka kashe ne dama, ko a kashe ka ne ko ka mutu haka kawai. Man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbab wal maut wahidu. Wanda ba a zo aka kashe shi da kubi ko bindiga ba, to wata ran dai za a wayi gari a ce jama'a ana gayyatar ku jana'izar wani. Ta'addadat al asbab, sababban mutuwa suna nan da yawa, Allah ne kaɗai ya san adadin su. Amma wal mautu wahidu, mutuwa dai ƙwaya ɗaya ce. Da haka labudda ka fito ka yi wa al'ummarka da addininka iya abin da za ka iya, ka jira hukuncin Allah. Allah shi yadda mu. Da haka yake.